Muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan sati an yi zaɓe lafiya, an ƙare lafiya, mafi yawan wurare ana cikin aminci. Muna fatar zaɓe na gaba da za a yi mako wancan na sama shi ma ya kasance haka nan cikin aminci da kwanciyar hankali. Waɗanda Allah ya ba su nasara, Allah ya tanye su riƙo, Allah ya ba su ikon kamanta gaskiya da adalci. Wanda Allah bai kaddare su da samun nasara ba, Allah ya ba su haƙuri kuma ya musu wani zaɓi na alkhairi. Shi daman duk abin da takara ne mutum guda yake samu. Wannan zaɓe babban falalarsa ga musulmin Najeriya shine ya gwada irin ƙarfin da muke da shi. Muna ta damuwa, abokan zamanmu duk sun tara ƙwansu cikin kwando guda. Gabas LP, kudu LP, yamma LP, na cikinmu nan arewa ma LP. Duk inda ka ga ƙure LP ta Kirista ce. Sun yi tsaye sun taru sun ce lallai sai sun kada musu. Muka mun rabu uku, ba ba haka ba? Mun yi Kano, mun yi Lagos, mun yi Adamawa, duk namu ne. Kuma muka warwatsa ƙuri'un, amma tare da haka Allah ya ce mu za mu samu. Su ko biyu ba su samu. Kaga wannan yana da kama da wani ɗan census ƙarami mai nuna irin ƙarfin da musu ne. Kiristan Najeriya ya ce wai 50-50 muke ko 60-40, ka ce ba kai ko 70 ta ka bai ba. Mata uku gare ni ɗaya 23, sannan ka ce kana da mata guda da ɗaya biyu, ka ce kuma yawan mu guda. Kuma magana hankali ta ba, ko ba haka ba? To tun da dimokuraɗiyya sarki yawa ce, ba ta sarkin surutu ba, to kaga ba abin da za su iya. Saboda haka ina za mu ƙara ɗunkewa, mu ƙara zama abu ɗaya, kuma a siyasa mu riƙa fitowa mu haɗe wuri guda yadda su suke yi. To tun farko maganan ma a kada mu babu ta. Ko a haka ma mu rabu da yawa mun yi nasara, to bale kuma muna haɗe wuri guda. Muna roƙon Allah ya sa abin da ya tabbata ya zama shi alkhairi ga Najeriya. Duk wani mai hankali ko yana zaɓi na taɓa an karon da ya gabatar ma Allah da za su ba. Dan APC ya sha cewa Allah ka tabbatar da alheri, Allah kai mana zaɓi. Dan PDP yana faɗin haka, dan NNP na faɗin haka. Su waɗancan su ne ke cewa su Allah ya faɗa musu kai tsaye. Kana na ga fasto ba ɗaya ba biyu ba wasu ce Allah ya faɗa musu Peter Obi zai shugabancin Najeriya. Haka magana ta ƙare, kawai a je a zaɓa, ba za a mu da rainin wayo ba. Ba an muku rainin wayo, sai mu gani kuna ya rama da ku iya rama. To daɗin da kiristoci ke ji ƙasar nan da ba su ganewa, duk namu in ya karɓa gwargwado yana adalci, yana kara, su ba su ko guda. Saboda haka abin ya fi tafiya a hannunmu lafiya. Idan ma ya shiga hannunsu kaga an tafi lamun lafiya, to wanda ya riƙan yana tare da namu, ana ƙwarai a kamanta. Amma su abin da Allah ya faɗi game da su shi ke tabbata. La yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma. Babu wani alƙawari, babu wata kara tsakanin su da mu. Amma mu Ubangiji ya nuna mana mu adalci, ko muna kamanta babu ne, kuma a cikin jininmu da tarbiyyarmu ma yake. Saboda haka ba za su rasa komai in muka yi mulki. Ɗauki misali mulkin Buhari. Saboda Allah, menene da ba musulmi suka rasa? Babu irin hayaniya da surutun da ba su yi ba. Zai islamizing Najeriya ko? To ko mataimakinsa bai islamizing ba, yana nan kahirinsa har yanzu. Ko ya canza? Sai ban yau da lasar ya musulunta, ba riga an ka sanarwa. To wanda bai iya canza mataimakinsa ba yana iya canza wani. Sha'anin mulki ba sha'anin musuluntarwa ko kiristan ba shi ba ne. Sha'ani ne na ya za a tafi da lamuran al'umma. Da kuma lalle musulmi ya fi dacewa da wannan matsayin. Saboda me? Saboda komi lalacewarsa musulmi lalataccen ma to ya fi wanda ba shi ba wajen kamanta. Saboda me? An masa allura tun tarbiyyar farko ta cewa ya yi gaskiya ya dace. Da haka babu abin da suka rasa, sai ma abin da suka fi mu, wanda kawaicinmu da karanmu ya jawo da kuma raunin shugabanmu.
Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki kada ya maimaita mana irin wannan rauni da aka shekara 8 a cikinsa. Wanda Allah ya ba, in yana da rauni, Allah ka karfafe shi wurin rauninsa. In yana da tsufa, Allah ka sako masa wata sabon kurciya. In yana da ciwo ko damuwa, Allah ka wanke kwakwalwarsa, ka ba shi basira. Sannan Allah ka kewaye shi da mashawarta na ƙwarai don ya yi abin ƙwarai. Yanzu babu sauran wani ya ce ai ba nau ba ne, ya zanna kowa. Shi wai kun san yanzu maganar nan da nake, duk wani treatment da ake ma shugaban ƙasa mai ci ana yi president elect. Yanzu an kwashe motocinsa an kawo wasu, an fito da shi da iyalansa da gidansa an kai su wani presidential villa na daban, an kawo security na musamman. Yanzu yadda shugaba Buhari zai riƙa karɓar briefing kullum daga security, haka shi ma president elect zai riƙa karɓa. Baka ce ba naka ba ne, tafi baka zaɓe shi ba, naka dai ne yanzu ba yadda za ka yi. Kuma tun da ya riga riƙa starin motar, salamun salamun kake nema. In ka ce ai hatsari kuma baka da hankali. Allah ka sa a wanye lafiya. Zaɓukan da za a yi nan gaba na gwamnoni da 'yan majalisa, su ma Allah ka yi mana zaɓi mu da tamu dabara.